Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta buƙaci Shugaba Buhari da ya biya buƙatun ƙungiyar malaman jami'o'i. Hukumar NDLEA ta ƙasa ta kama tabar heroin mai nauyin kilogiram 23.55 a cikin abincin jarirai wadda ta kai kimanin biliyan 4.5. Gazawar gwamnatin jihar Zamfara wajen biyan bashin da hukumar ciyar da ɗalibai ke binta ya sa ɗalibai sun daina zuwa makaranta. A labaran kasuwanci da masana'antu, hukumar biyan kuɗaɗen fansho ta ce sama da 'yan fansho 2,000 ba za su iya samun fansho na wata-wata ba. A labaran ƙasashen ƙetare, wata mai sayar da kayan wasan yara ta sake buɗe shagonta a Kramatorsk, a wani birnin kusa da gabashin Ukraine. A labaran wasanni, tsofaffin 'yan wasan Super Eagles sun nuna shakku kan fitar da ɗan wasan da ya fi tsada a Afirka, Victor Osimhen. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi an kazan gabatar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da tattalin arziki ta ƙasa ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta ƙwato naira biliyan 105.7 na kuɗaɗen gwamnati da suka ɓace daga ma'aikatu da hukumomin gwamnati domin samar da kuɗaɗen shiga ga manyan makarantun ƙasar nan don inganta jin daɗin ma'aikata. Mambobin ƙungiyar malaman jami'o'i da ke yajin aiki sun koma aji ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktanta Kolawole Oluwadare, kuma ta bayyana manema labarai.
Ƙungiyar ta kuma buƙaci shugaban ƙasa da ya aika da sabon ƙudurin kasafin kuɗi ga Majalisar Dokokin ƙasar, wanda ya yi nuni da tsarin kasafin kuɗin da aka tura domin amincewarta. Ƙungiyar ta lura cewa biyan buƙatun ASUU zai fuskanci ci gaba da kuma rashin daidaituwa a ilimi da kuma inganta daidaitaccen kariya ga yaran Najeriya matalauta. A cewar Serap, gazawar da gwamnatin ƙasar ta yi na amincewa da buƙatu masu ma'ana da ƙungiyar ASUU da aiwatar da yarjejeniyar gaskiya da ƙungiyar da kuma shawo kan matsalolin da suka dace ya sanya 'ya'yan Najeriya marasa galihu a gida, yayin da 'ya'yan 'yan siyasar ƙasar ke tsallakawa ƙasashen waje. Sara labaran SVTV.
Gamayyar masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC mai mulki daga yankin arewa maso gabas ta buƙaci shugabannin jam'iyyar da ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya zaɓi abokin takararsa daga yankin arewa ta tsakiya maimakon yankin arewa maso yamma. A cewarsa masu ruwa da tsaki, hakan zai baiwa jam'iyyar damar lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023 da kuma ba ta matsayi wadda ta shahara wajen yin gaskiya da adalci. Ga Oisu Muhammad ɗauke da ƙarshen rahoton.
An ɗauki matakin ne a ƙarshen wani taron gaggawa da ƙungiyar masu ruwa da tsaki ta jam'iyyar APC ta Arewa maso Gabas ta gudanar a ranar Lahadi a Abuja. Da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala taron, Coordinator ƙungiyar masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na ƙasa a shiyyar Arewa maso Gabas, Alhaji Abba Aji Suleiman, ya caccaki takwarorinsu na yankin Arewa maso Yamma, inda ya bayyana hakan a matsayin abin da bai dace ba, amma ya nuna rashin jin daɗin yadda sauran yankunan ke cikin shirin. Gamayyar ƙungiyar ta bayyana cewa yankin Arewa maso Yamma ya kasance a cikin madafun iko a cikin shekaru 7 na gwamnatin Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda buƙatar hakan zai nuna rashin jin daɗi. Rahoto Uwaisu Muhammad, labaran SVTV.
Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa sun kama bulogi 22 na tabar heroin mai nauyin kilogiram 23.55 da aka ɓoye a cikin fakitin abincin jarirai na Nextel Care a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos. A wata sanarwa da hukumar NDLEA ta fitar a ranar Lahadin da ta gabata, ta bayyana cewa kayayyakin da darajarsu ta kai sama da naira biliyan 4.5 ta fito ne daga birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu a cikin jirgin South African Air a ranar Laraba 29 ga watan Yuni. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarashin rahoton.
Bayan wani bincike da aka yi sanadiyyar kama wasu jami'an jigilar kaya guda biyu, an kama mai karɓar magani mai suna Chike Okeke Iweni, Wanda ke rarrabawa abokan aikinsa da ke ƙasar Afirka ta Kudu a ranar Alhamis 30 ga watan Yuni a wani kantin sayar da kayayyaki da ke Ajao. Kafin kama Chike, jami'an NDLEA a filin jirgin sama sun kama wani tsohon direban kamfanin sufurin jama'a BRT, Muyiwa Babalola Bolajoko, a ranar Litinin 27 ga watan Yuni da laifin shan ƙwaya 80 na hodar iblis. An kama shi ne a wani wurin da ake tantance shi kafin ya hau jirgin Qatar Airways da ke kan hanyar Doha zuwa Sharjah, inda ake sa ran tafiyar tasa za ta ƙare a birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Matashin mai shekaru 39 daga ƙaramar hukumar Ijebu ta Kudu a jihar Ogun, an sanya masa ido ne bayan da sakamakon binciken da aka yi ya tabbatar da shan miyagun ƙwayoyi yayin da ake tsare da wanda ake zargi. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Goodluck Jonathan ya yi kira ga masu ibada a coci da su ci gaba da yi wa ƙasar addu'a domin samun zaman lafiya da haɗin kan ƙasar gabanin babban zaɓen shekarar 2023. Tsohon shugaban ƙasar ya ƙara da cewa a halin da al'ummar ƙasar ke ciki a halin yanzu bai bayar da wuri ba ga wasan da ake zargi ba. Mr. Jonathan ya yi wannan jawabi ne a wajen ƙaddamar da sabon ginin cocin Methodist Cathedral of Unity da ke unguwar Zone 3 a Abuja. Ya shawarci mahalarta cocin da su dage wajen yi wa Najeriya addu'a. Har ila yau, manajan daraktan hukumar raya kogin Ogun Osu, Femi Odumosu, wanda ya wakilci mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, ya bayyana fatansa na cewa Allah zai yi nasara akan waɗanda ke addabar ƙasar da kuma rashin son a zauna lafiya. Sakataren gwamnatin tarayya Mr. Boss Mustapha ya bayyana cewa ƙasar nan na matuƙar buƙatar addu'o'i, musamman ma a daidai lokacin da shekarar zaɓe ke gabatowa. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta taya sabbin shugabannin ƙungiyar 'yan jarida murnar lashe zaɓe a jihar Zamfara. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na jihar, Malam Yusuf Idris, ya fitar a Gusau a ranar Asabar. An zaɓi sabbin shugabannin ne a ranar Asabar a taron wakilan ƙungiya ta NUJ na shekarar 2022 da aka yi a jihar, ƙarƙashin kulawar amintaccen ƙungiyar na ƙasa Mr. Garba Muhammad da mataimakin sakataren ƙungiyar na ƙasa Mr. Okoroje Opeyemi. Sabbin shugabannin da aka zaɓe su ne Malam Ibrahim Maizare na Legacy Newspaper Chapel, wanda ya zama shugaban majalisar dokokin jihar, inda ya doke abokin hamayyarsa Nasiru Shehu Aula daga gidan rediyon Zamfara. Mr. Halliru Umar daga gidan talabijin na Najeriya Chapel da Ibrahim Ahmad na kamfanin dillancin labarai na Najeriya ne suka zama mataimakin shugabannin ƙungiyar. Sakataren ƙungiyar na jiha ba tare da hamayya ba, Mr. Jamilu Tsafe, shi ma na Legacy Newspaper Chapel, ya fito a matsayin ma'ajin ƙungiyar na jiha, inda ya doke abokin hamayyarsa Mr. Yakubu Kaura daga Information Chapel. Sauran shugabannin ƙungiyar na jihohi sun fito babu hamayya. Malam Idris ya ce shugabancin jam'iyyar APC na jihar a ƙarƙashin Alhaji Tukur Dan Fulani na taya ɗaukacin 'yan jarida masu aiki a jihar murna zaɓen sabbin shugabanni. Idris ya yaba wa mambobin ƙungiyar bisa gudanar da sahihin zaɓe a yayin taron. Gazawar gwamnatin jihar Zamfara wajen biyan basukan da hukumar ciyarwa ke bi ya sa ɗalibai sun daina shiga azuzuwansu. Bincike ya nuna cewa ƙin gwamnati na mayar da ɗaliban da suke ciyar da abinci a wa'adin da ake ci gaba da yi ya tilastawa ɗalibai da dama ba sa zuwa makaranta. A wata hira da shugaban wata makarantar sakandare ta Jeka Ka Dawo, ya ce yawancin ɗaliban ba sa zuwa makaranta saboda rashin ciyarwa, inda ya bayyana matakin a matsayin babban koma baya ga ci gaban ilimi a jihar. A cewarsa, koma bayan basuka da ake bi su ne ya haifar da koma baya wajen ciyar da abinci, saboda har yanzu gwamnatin jihar bata biya bashin da aka tara mata ba. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Ƙasa da masu ritaya 2,084 ba za su iya sanya su a kan biyan fansho na wata-wata ba, kuma sun bar tsarin ba da gudunmawa a cikin kwata na farko na shekarar 2022.
Hukumar Fansho ta ƙasa ta bayyana hakan ne a rahotonta na farkon watanni 3 na Involuntary Payment Retirement Benefit, inda ta ce ma'aikatanta da abin ya shafa sun yi ritaya da ƙasa da Naira 550,000 a asusun ajiyarsu na farko. Ta ce saboda haka an mayar musu da duk gudunmawar da suka bayar a cikin shirin da aka tsara shi ne fansho na wata-wata da PFAS ke biya yayin shekara-shekara ita ce fansho na wata-wata da kamfanonin inshora ke baiwa ga waɗanda suka yi ritaya a ƙarƙashin CPS. A cewar dokar sake fasalin fansho na shekarar 2014, duk ma'aikacin da bai kai Naira 500,000 ba ana sa ran hukumar ta PFA za ta ba shi jimillar ma'auni a cikin RSA kuma daga baya a bar shi ya bar tsarin na fansho. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare. Wata mai kantin sayar da kayan wasan yara, Victoria Miroshnichenko, ta sake buɗe shagonta a Kramatorsk, wani birnin gabashin Ukraine, duk da ƙarar tashin bama-bamai da ke tashi daga nesa. Mai shagon ta ce ta shafe kusan watanni 3 ba ta ga wani saƙo ba ko samun wani tallafi na musamman na jihar, wanda yanzu haka a cikin 'yan makonni da suka gabata shagunan sun kasance suna buɗewa a hankali kuma mazauna sun koma a cikin birnin a yankin Donbas na gabashin Ukraine. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Tsofaffin 'yan wasan Super Eagles sun nuna shakku kan fitar da ɗan wasa da ya fi tsada a Afirka Victor Osimhen daga cikin jerin sunayen 'yan takarar da Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka ta fitar a matsayin gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na shekarar 2022. A ranar Alhamis 30 ga watan Yuni aka fitar da waɗanda aka zaɓa domin karɓar lambar yabo ta CAF, kuma lamarin ya ba mutane mamaki yadda Osimhen ya rasa a cikin jerin sunayen. An dai zaɓi wani ɗan Najeriya mai suna Moses Samu a matsayin wanda CAF ta zaɓa a matsayin gwarzon ɗan ƙwallon duniya, kuma wasu fitattun 'yan ƙasashen duniya sun nemi hukumar CAF ta cire ɗan wasan mai shekaru 23 a cikin jerin sunayen. Tsohon tauraron U-23 kuma wanda ya lashe lambar azurfa a gasar Olympic ta Beijing a shekarar 2008, Femi Ajilore, ya yi fatan an zaɓi Osimhen a matsayin wanda zai samu lambar yabo bisa nasarorin da ya samu a gasar Serie A. Sylvanus Okpala, wanda ya lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekarar 1980, ya yi imani cewa shawarar ba ta kawar da komai daga Osimhen ba, saboda ba koyaushe masu bayar da kyauta ke zaɓar mafi kyau ba. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta buƙaci Shugaba Buhari da ya biya buƙatun ƙungiyar malaman jami'o'i. Hukumar NDLEA ta ƙasa ta kama tabar heroin mai nauyin kilogiram 23.55 a cikin abincin jarirai wadda ta kai kimanin biliyan 4.5. Gazawar gwamnatin jihar Zamfara wajen biyan bashin da hukumar ciyar da ɗalibai ke binta ya sa ɗalibai sun daina zuwa makaranta. A labaran kasuwanci da masana'antu, hukumar biyan kuɗaɗen fansho ta ce sama da 'yan fansho 2,000 ba za su iya samun fansho na wata-wata ba. A labaran ƙasashen ƙetare, wata mai sayar da kayan wasan yara ta sake buɗe shagonta a Kramatorsk, a wani birnin kusa da gabashin Ukraine. A labaran wasanni, tsofaffin 'yan wasan Super Eagles sun nuna shakku kan fitar da ɗan wasan da ya fi tsada a Afirka Victor Osimhen. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan labarin, sai ni Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.